Uku, huɗu, kai, wannan rayuwa musibar da yawa take.
Babban yaya, ina wuni?
An tashi lafiya?
Dan Allah, sadaka za ka taimaka min da ita.
Taimaka maka da sadaka? Abin da ya fi sadaka zan baka. Ni ma yanzu ka bani karɓa zan yi.
Kai, luka ma face ba zan ci kai.
Kai garjajin ƙato da kai, saboda mutuwar zuciya in gidan dan baka je na ja ka ja sai ka bi ni samun kuɗi. Haka in ka shiga kasuwa ko dai ko ka ɗauka sai ka bi ni samun kuɗi, amma saboda mutuwar zuciya ni kake jira na baka.
Barka ji ba, barka ji ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kyauta da abin da ka so, abin da ka ba da shi ne naka, wanda ka cika shi zaka.
Kai ware dan iskar ƙauye kawai. Ka tafi singa ko sabon gari kai da ko gan baka samu kuɗi ba. Iyayen ku duk sun aje girka girkan gonaki a ƙauye. Ko ka zo nan ka rage mana bara. Ni ma nan neman na ke zan yi. Akwai din shakiya ne da iska. Aba, mutane su ta masifa ɗan iska.
Haba almajiri, dan Allah ka daina bina, ba ni da canji bare in baka.
Ke, look at my face. This one na almajiri mai capacity. Ni ne yaro wajen kaki gaba kaki baya.
Hajiya, ni na ce miki canji na zo ki bani? Ni fa ba canji na zo ki bani ba.
Kyanki, zatinki da dirinki shi ya jawo ni na ce bari in zo in gabatar da kaina. Kuma da ganin irin ku ‘yan mata zuƙa zuƙa, za ki ga wani lokacin sai ku ga gidan mutum daga waje ɗan dilin, amma kina shiga ciki sai ki gan shi da AC da fanka da shawarma a jikin ƙofa. Allah wallahi. To ina san irin ku in an same su za a ringa ɗiban girki, shi yasa na ce ya kamata in zo in gabatar da kaina saboda yadda kike da kyau. Allah, gidanku mai kyau ne, sai gobe in dawo bara ba shi kenan ba.
Ikon Allah.
Wai ƙato da bara.
Almajirai.
Haka nake wallahi. Za a bani ko ba za a ban ba?
Wallahi haka nake, official almajiri kenan.
To bari ki jin faɗa miki, tunda kika yi mun haka, billahi lazi kin ja kanki, dole sai na kira ɗaki gaba kaki baya na sanar da shi. Allah wallahi.
Waye kuma ka ƙi gaba ka ƙi baya, mutum ne ko aljani ne?
Ajiya, ka ƙi gaba ka ƙi baya mutum ne mana kamar ke. Ke ba mutum bace ko aljani ne? A'a, haka wallahi na kira sa. Ba za ki daina kallo na ba sai na buga miki roba. Yawa ta shiga. Hello, ka ƙi gaba ka ƙi ba.
An gaba.
Kin ji ya ce a to da zuciyarki, kuma billahi lazi sai kin tafi.
Hajiya.
Kai, wallahi zan ma ihun ɓarawo.
A'a, Allah baki haƙuri. Ba ma za a kai da haka ba, jeki. Jeki.
Haba da Allah, rainin wayo kawai.
To billahi lazi tun da kika haka wallahi kin wuce mu tafi, wuce mu tafi.
Na ce ki je ko?
Sai kun ga mutum a hanya zuɓu zuɓu ku taho, ba ku da komai ba, ba ku tara komai ba, ka ga gidan mu kai mai sha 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 kawai. ₦20 kake so ko ba?
Wuce mu tafi. Zan buga miki roba fa. Wuce mu tafi.
Zan ɗauke ka da mari.
Almajiran zamani, zamani, almajiran zamani. Su almajiran zamani.
Kai, bismillah, bari an fara cin abincin nan dai.
Da kagansu sun zo, almajiran zamani. Da kagansu sun zo, ka san ko 'yan zamani. Almajiran zamani.
Ya bawan Allah, daga zama na sai faman kwarewa kake, lafiya ko haka can da ka zama?
To kai me marmarka da mai? In ba mai ta ba ko nan garin mutum ya buɗe abinci ka zo ka durƙusa gaban yi. To kai dai ko almajirin Lagos ne ya haka haka na ka ƙyale.
Zaman siɗi ne ya zaunar da ni, kuma billahi la zuwa da mani yana ci abincin nan. Kowa ya kai wallahi.
Kai.
Alkur'an ba za ka ci abincin nan ba.
Haka kace?
Ka ji ai. Tunda ba kurma ba ne kai.
Lalle zan tabbatar mu a cikin almajirai tantirin dan iska ne ni, bari ka gani.
Ɗan iska da baki kamar shantu.
Ba dai ka ce ba zan ci ba? Hello, ka ki gaba ka ki ba.
Ko ka ki sama ka ki ƙasa ne, zo nan ko ɗan uban waye shi, wallahi ba za ka ci ba.
Kar fa ka zungure min ido fa, zan kwaɗa ma mari.
Karfin a zungure ma idan ne da ido kamar kwa a leda.
Yawwa, kana ji wani ɗan yaro na gani yana cin abinci, abincin da ya sha ba ma gamiya, na ce ya kamata in kira kan faɗa ma.
Tana jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi bawan Allah. Allah ya yi dan Allah, dan Allah ka haƙuri.
Na mai ɗaya, na mai ɗaya.
A ƙara mai ɗaya.
Ba a gara. Allah ta ba ta faɗa ba kai ne mai motsi dama ana ganin ka kamar horon yunwa sai ke da baki kamar an ta tsawa da kira lami dan wahala ya iya tsinan ne aka za a tsare.
Almajiran zamani, almajirai. Wahidin ɗan kanzo.
Ba mu sadaka don manzo Rasulu mai maka. Wahidin ɗan ƙanzo, almajiran zamani.
Almajiri.
Good morning, ma.
Zaka ci tuwo?
Eh, zan ci.
Zaka ci fara?
Impossible, ba zan ci fara ba, ta kusan kashe ni ranar nan. Ke, look at my face. Bari in faɗa miki abin da baki sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har yau fati bai taɓa cin sadaka ba. In an ba shi dai ba sahabbansa. Cin sadaka ba laifi ba ne ba. Ba da sadaka ba laifi ba ne ba. To wani ɓarin ma an ce sadaka maganin masifa, sadaka maganin bala'i. Ko ba haka ba? Wai me yasa jama'a da yawa sun raina almajirai? Sai ki ga almajiri za a kawo shi makaranta babu abinci, babu ɗan kuɗin kashewa, amma sai ki ƙananan yara za ka kai su makarantar bodin an haɗa su da abinci da kuɗin abincin. Yadda kika san za a musu aure an haɗa musu gara, to ya kamata a ce almajirai su za a kawo su makaranta a haɗa su ɗan kayan gara, ko ba haka ba? Da biskit da ɗan cornflake da shinkafa da indomie da taliya da makaroni. Sai ki ga yaro yayi kumari, yayi karatu yanda ake so. Amma ki ga yaro ne ya shekara 10 ko izu 2 ba, kin ga an samu matsala. Impossible. Shi yasa na ga ya kamata in je in kama sana'a.
Allah sarki, ashe kana da ilimi kake iskanci. Oh Allah!
Uban wa kike zagi? Uban wa kike zagi?
Lafa a huce haka. Lafa.
Me haka?
Kamar ya me haka? Na rantse da Allah baka isa ka fita daga gidan nan ba. Na gaya maka na gaji da wannan bautar da nake yi wa uwarka. Na gaji, ba zan iya ba. Dole ka zaɓi tsakanin ni da ita, ko kuma ka ɗauke ta ka je ka kama mata gidan haya. Amma wallahi na gaji da wahalarta. Don haka ka je ka kama mata gidan haya, ko kuma wallahi tallahi ka sake ni. Saboda na farko ba uwata bace, ni nake wanke mata kashi, ni nake bata abinci a baki. Kai, wallahi ba zan iya ba. Baka isa ba.
Ke, bari in faɗa miki abin da baki sani ba. Kina ganin ɓauna a daji, kin san ba akwai gidanku bace ba. Allah ne fa ya ce ka bi ni, ka bi manzon Allah, ka bi iyayenka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce biru abaku, ku bi iyayenku, tabarrakum abuna kun sai iyayenku su bi ku. Fushin Allah yana ɗaya daga cikin fushin iyaye ba. Yarda Allah tana ɗaya cikin yarda iyaye. Wallahi wallahi yau iyayenka ko naman jikinka za su riƙa yanka suna dafa suna ci, baka biya su ba. Duk yaron da kika ga yayi ƙasa a rayuwa bai kyautata wa iyayensa ba. Ka bi iyayenka sau da ƙafa. Ka bi iyayenka sau da ƙafa. Akan uwata zan iya rabuwa da ke na har abada. Akan abokina zan iya sakin ki ba ma uwata ba. In kin ga dama ki zauna, in baki ga dama ba ga hanya nan sai in auro wata ko gobe ko yanzu yanzu. Look at my face.
This one na Baban Tunkiya. Ya Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Wanda iyayensa suka mutu Allah ya ji kansu. Mu kuma namu da suke raye Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taya mu sharing dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai gida, mai gida, mai gida. Idan har ka cika kai ɗan halak ne, ka sake ni saki uku.
Ba zan sake ki ba.
Idan har kai ba ɗan zina ba ne, kai min saki uku.
Na ce ba zan sake ki ba.
Okay, kana so ka nuna min kai ba ɗan halak ba ne ko?
Na sake ki saki ɗaya.
Ka sake ni saki ɗaya. Hello? Real Eddie. An sake ni yanzu yanzun nan. Ya magana auren mu da kace za mu yi?
Kin ga mami, dakata. A da da kike budurwa shine zan iya auren ki, amma yanzu tunda har kika yi aure kin zama bazawara, kika fito daga gidan wani, to wallahi ba zan iya auren ki ba. Dan haka sai an jima.
Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan. Mai gida, kaga kai dan halak ne, dan Allah ka maida ni.
Ki bari ne sabon aure zan dawo da ke kawai shine.
Wai na ce idan ke ce ya zaki yi ne?
Look at my face.
This one na Baban Tunkiya.
Lafa.
Kaga dakata, idan har ba za ka tura min kuɗin anko ba, ka maza maza ka bar ƙofar gidan nan. Domin ni ba zan zauna ka dinga ɓata min lokaci a banza a wofi ba.
Kwantar da hankalinki. Kin san fa ba zan iya rayuwa ba sai da ke. Ba sai kin ɗaga min murya har makota sun ji ba. In dai kuɗin anko ne yanzu zan tura miki.
In dai ji alert.
Kin ga ana kira na barin ɗaga.
Wannan kai ta shafa.
Hello, salamu alaikum. S Kamal PZ.
Baban Tinkiya, kana ina?
Ka gani nan a gurin my love ɗina tana wancan kulkulu.
To duk abin da kake kai maza ka bari ka zo gida.
Me ya faru?
Kishiyar mamanku ce ba ta da lafiya, baka ji ba ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Ya na ka sauke waya kana salati?
Kira na aka yi a waya. Aka ce in zo gida, kishiyar uwata ba ta da lafiya. Kishiyar uwata uwata ce, saboda me? Ubana ne yake aurenta. Shi yasa na ga ya kamata da kuɗin da zan tura miki a account ɗinki da ke anko, gwara in je da kuɗin mu samu mu kai ta asibiti ko Allah ya bata lafiya.
Kana nufin soyayya da kake bata fita kishiyan uwarka ba?
Ki me?
Akan abokina ma yana rabu da ke, bare kishiyar uwata, kishiyar uwata uwata ce.
Saboda akan kishiyan uwarka za.
Wannan shine last one. Look at my face.
Kana nufin ka ci banza?